الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 26 ga watan Safar, hijira 1447, wadda ya daidai da ranar 20 ga watan 8, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 22 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 31, faɗin Allah ta'ala: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Wannan ayar muna cikin tafsirin ta a darasin da ya gabata. Mun faro daga farko a inda Allah subhanahu wataala yake bayar da labari akan Yahudawa da aya Yahudu da Nasara, wadda ayar da ta gabata ta ambata. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Wannan ittakhazu damirin yana koma zuwa ga al-yahudu wan nasara, ay ittakhadha al-yahudu ulama'ahum wattakhadha an-nasara ubadahum sadatan yuti'unahum min dunillah. Yahudu sun riƙi malamansu, su ma nasara sun riƙi masu yawan ibada, dan a cikin nasara ba malamai sai dai masu yawan ibada, su ba su da ilimi. Shi yasa ake cewa ubadahum, ba a cewa ulama'uhum ko ulama'ahum, saboda su jahilai ne. Yahudawa su ne suke da ilimi, suka ƙi yin aiki da ilimin, sai suka zama waɗanda Allah ya hushi da su. Su kuma nasara su ne wanda ba su da ilimi, girbutu kawai suke da fagamniya, sai aka kira su dallin, batattu, ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Naka su yahudu sai suka riki malamansu, su kuma nasara suka riki masu yawan ibada a cikinsu a matsayin jagorori da suke musu biyayya, suka bar Allah. Fi tahlilil harami wa tahrimil halal, a wajen halatta musu haram su yi musu biyayya, ko su haramta musu halal su yi musu biyayya. Shi yasa a darasin da ya gabata muka ce abin da ake nufi da ittikhazihim li ahbarihim wa ruhbanihim arbaba min dunillah annahum ata'uhum fima ahalluhu lahum, sun yi musu biyayya a cikin abin da suka halatta musu, wa fima harramuhu alaihim, haka kuma sun yi musu biyayya a cikin abin da suka haramta musu, ko da ko halattawar da haramtawar ta saba wa shari'ar Allah, ya saba wa abin da Allah ya shar'anta.
Har ma muka karanta hadisin Adi bin Hatim radiyallahu anhu, wanda yake cewa manzon Allah, ai ba bauta musu suke yi ba. Manzon Allah ya ce masa, ba suna halatta musu abubuwa da Allah ya haramta su bi ba, ko kuma su haramta musu abubuwa da Allah ya halatta su yi biyayya ba? Yace eh. Yace to wannan ita ce bautar, wannan ita ce bauta musu din. Wannan kuma shi ake kira shirku ta'a, shirka ta biyayya. Fakhruddin Razi yake cewa hasilul kalam anna tilka rabbawiyya yahtamilu an yakuna al-muradu minha annahum ata'uhum fima kanu mukhalifina fihi li hukmillah. Yace tana iya ya zamo abin da ake nufi sun yi musu biyayya ne a cikin abin da suka kasance sun saɓawa Allah ko sun saɓawa hukuncin Allah a ciki. Malaman su zo da abin da ya saɓawa hukuncin Allah, su kuma wato mabiyan nasu su yi musu biyayya. Wa an yakuna al-muradu minha annahum qabilu anwa al-kufri, ya kasance abin da ake nufi da wannan sun karɓi nau'ukan kafirci da su malaman su suka zo da shi. Sun zo da kafirci kuma sai suka karɓa, fa kafaru billah, da sai suka kafirce ma Allah. Fa sara dhalika jariyan majara annahum ittakhazuhum arbaba min dunillah. To wannan sai ya gudana a magudanar cewa sun riƙe su a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah. Yace wa yahtamilu annahum athbatu fi haqqihim al-hulul wal ittihad, kuma zai ɗauki ihtimalin abin da ake nufi shine sun tabbatar a haƙƙin wa'annan malaman nasu, sun tabbatar musu da hululi da ittihadi, wanda wannan akwai shi a cikin aƙidan Nasara. Sun tabbatar musu da aƙida ta hululi da ittihadi. Zai iya ɗaukar wannan ihtimalin. Aƙidan hululi su ne suna cewa Allah yana sauka a jikin wasu daga cikin bayansa, su ma su zama Allah. Aƙida ta ittihadi kuma shine a ce kowa ma Allah ne, kamar aƙidar 'yan wahdatul wujud. Aƙidan hululi su kuma ba wai kowa da kowa suke cewa Allah ba, amma akwai mutanen da suke kai wani matsayi. Vanti vantin nan ku kashe su in kuna son mu ji karatun nan cikin natsuwa, sai kun kashe su. Akwai waɗanda suke cewa akwai wasu mutane na musamman wanda Allah ya ba su matsayi na musamman, wanda saboda matsayinsu sai Allah ya haɗe da su, sai Allah ya sauka a cikinsu, sai su ma su zama Allah. To idan hakan ya faru, to sai a ce, wato idan wannan ya faru, to sai a ce an samu hululi. Ita ce aƙidan hulul. Nasara suna da wannan aƙidar. To tana iya yiwa ya zama abin da ake nufi shine sun riƙi malamansu wato a matsayin iyayen giji ta hanyar yarda da mazhabin ko aƙidar hululi a tare da su, cewa Allah ya haɗe da su, su ma sun zama Allah. Ya ce wa kullu hadhihi alwujuh, duk wa'annan fuskokin ya ambace su, ya ce mushahadun waqi'un fi hadhihi al-umma, wannan abu ne da aka shaida wanda ya faru a cikin wannan al'umma ta Yahudu da Nasara. Al'ummar Yahudu da Nasara suna yi wa malaman su biyayya a cikin abin da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suna yin shirku ta'a, sannan kuma suna da aƙidar hululi da ittihadi game da su, wanda duk wannan rukan su ne a matsayin ababen bauta. Yana nan cikin tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 31. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 4, shafi na 195, ya ce dalla qawluhu ta'ala ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ce faɗin Allah ta'ala sun riƙi malamansu da masu yawan ibadar cikinsu a matsayin ababen bauta koma bayan Allah, wannan yayi nuni ala anna man ata'a ahadan fi dinin lam ya'zan Allah bihi min tahlilin aw tahrimin aw istihbabin aw ijabin faqad lahiqahu min hadha adh-dhanbi nasibun. Ci ayar ta yi nuni zuwa ga cewa duk wanda yi wa wani biyayya, ko wane ne, fi dinin, a cikin wani addini, lam ya'zan Allah bihi, wanda Allah bai yi izini a bauta masa da shi ba, dan Allah ya yi zargi a cikin Qur'ani a bauta masa da addinin da bai yi izini ba. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da abokanan tarayya da ni ne wanda suka shar'anta musu wani abu daga addini wanda Allah bai yi izini ba. Ce to duk wanda yawa wani biyayya A cikin wani addinin da Allah bai yi izini da shi ba, min tahlilin aw tahrim, na halatta wani abu ko haramta wani abu, aw istihbabin, ko mustahabbantar da wani abu, kace abu kaza mustahabbi ne ba dalili, aw ijabin, ko wajabtawa, kace abu kaza wajibi ne ba dalili, faqad lahiqahu min hadha dhammi nasibun, to zai samu kasansa a cikin wannan zargi da Allah yake a cikin wannan ayar, zai samu kasansa. Wa yalhaqu dhammu man tabayyana lahu al-haqqa fatarakahu, ya ce kuma zargin zai riski wanda gaskiya ta bayyana gare shi yayi watsi da shi. Wanda gaskiya ta bayyana masa, ya gane ta ita ce, ya tabbata wannan hanyar ita ce gaskiya, amma ya bar ta ya kama wani abu daban, shi ma ya shiga cikin wannan zargin. Aw qassara fi talabihi falam yatabayyan lahu, ko kuma mutumin da yayi aka same shi da taksiri, gajiyawa da kasawa a wajen neman gaskiya, sai gaskiyar ta ƙi bayyana a gare shi saboda bai neme ta ba. Irin 'yan bariki da ba su damu da addini ba, shi kawai ɗan bariki ne, ya yi karatu, ya sha boko, ya ƙoshi, ba ruwansa da neman ilimin addini, ba ruwansa da bincike ko fatawa akan addini, kawai yana kallon turawa ya suke rayuwa, yana kwaikwayon su. Shi bai san inda hanyar makaranta take ba, haka shi yake rayuwarsa. Da haka bai je ya nemi gaskiyar ba ma, balantana ya santa, shi ma ya shiga cikin wannan zargin. Aw a'rada an talabihi li hawan aw kaslin wa nahwi dhalik, ko kuma mutumin da ya bijire ya kawar da kai daga neman gaskiya saboda bin son zuciya ko kasala da abin da ya kama da haka, duk sun shiga cikin wannan. Ma'ana dai, da wanda ya wa wani biyayya a cikin wani addinin da Allah bai yi izini da shi ba, ya halatta masa ya bi, ko ya haramta masa ya bi, ko ya mustahabbantar masa ya bi, ko ya wajabta masa ya bi, ya shiga cikin wannan zargin. Haka wanda gaskiya ta bayyana gare shi, ya gane ita ce, amma ya ƙi bi, irin wanda zai fahimci hanyar gaskiya amma ya bi son zuciya, saboda gaskiyar ta saba wa son zuciyarsa, ta saba wa abin da ya gada iyaye da kakanni, ta saba wa matsayin da ya samu, in ya karɓi gaskiyar zai rasa matsayinsa ko wani abu irin wannan, sai ya bar gaskiya saboda wannan bayan ta bayyana. Haka kuma mutumin da ya ƙi neman gaskiyar kawai saboda taksiri, saboda rashin ɗaukar abin da muhimmanci, ya yi zamansa, ya ƙi neman ilimi, balantana ya san gaskiya, ko kuma ya bijire mata saboda son zuciya ko kasala, to kowanne daga ciki ya shiga cikin zargin da Allah yake a cikin wannan ayar, ya shiga daga ciki. Wani yana bautawa malamansa ne da yake musu biyayya, wani kuma yana bautawa son zuciyarsa, yana bautawa son zuciyarsa ne. Yake cewa man i'taqada ta'ata ahadin li ainihi aw li sifatin fihi, dukkan wanda ya kudurce yin biyayya ga wani mutum saboda shi wane ne, ko kuma saboda wata sifa da take tare da shi, fa ata'ahu fi khilafi ma amara Allah, sai ya masa biyayya a cikin sabanin abin da Allah ya yi umarni, fa huwa min alladhina zukiru fi qawlihi ta'ala, to ya shiga daga cikin waɗanda aka ambace su a cikin faɗin Allah ta'ala, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ma'ana wanda ya kudurce halaccin yi wa wani mutum biyayya saboda shi wane ne ko wata sifa da take tare da shi, to sai ya zo da abin da ya saba wa umarnin Allah, sai ya masa biyayya saboda shi wane ne, ko shi waliyi ne, ko shi mai albarka ne, ko shi jikan annabawa ne, ko kaza ne, ko ma wace sifa ce dai. Da haka yake ganin ya cancanta a yi masa biyayya ko da ko abin da ya zo da shi ya saba wa Allah. To yana daga cikin waɗanda Allah ya ambace su a cikin wannan ayar, annahum kanu ya'taqiduna wujuba ta'ati ahbarihim, saboda su suna da aqidar wajibcin yi wa malaman su biyayya duk abin da suka zo da su. Fa akhbara Allah ta'ala annahum ittakhazuhum arbaban, sai Allah ya bayar da labari cewa ta hanyar wannan abin da suka aikata sun riƙe su ababen bauta. To idan ka kalli masu bin aqidu na bid'a, zaka samu kowanne wato akwai ɗariƙun da ake da sharaɗin ba za ka zama muridi ba wanda ya yi wusuli sai ka zamo a gaban shehinka kamar gawa a hannun mai mata wanka, duk inda yi da kai ka sallama, wa sallim al'amra lahu la ta'tari walau bi isyanin ata idan furi. Ka sallama lamarinka ga shehinka, kada ka yi masa tawaye. Kai ko da saɓo ya zo da shi, to a lokacin saɓon an farlanta shi.
Ma'ana yanzu farilla ne ka yi masa biyayya akan wannan saban. Idan ba ka yi masa shi biyayya ba ne shi shehin, to a lokacin ne za ka shiga wuta. Amma idan ka ce shehu wannan abin da ka zo da shi ya saba wa aya ta Qur'ani kaza ko ya saba wa hadisi kaza, sai ka ƙi masa biyayya, sai ka ce kai za ka bi abin da Allah ya ce, to shikenan ka yi ridda daga ɗariƙar wannan shehin. Dole za ka yi masa biyayya a cikin duk abin da ya zo da shi ido rufe, sai ka zama kalmayyiti fi yadil ghasil, kamar matacce a hannun mai masa wanka, duk inda aka juya shi ba zai yi tirjiya ba. To kaga irin wannan aƙidar daga Yahudawa aka ɗauko ta. Su ne suka sa malaman su gaba, suke musu biyayya a cikin duk abin da suka zo da shi, ba ruwansu da abin yayi daidai da abin da Allah yake so ko ya saba. To yin hakan, duk wanda kai masa irin wannan rukun, to ka riƙe shi a matsayin abin bauta kuma bayan Allah. To wa'annan waɗanda suka riƙi malaman su ababen bauta a yayin da suke musu biyayya a wajen halatta abin da Allah ya haramta da kuma haramta abin da Allah ya halatta, su yi musu biyayya, suna kasancewa ta fuskoki guda biyu ne. Abin yana kasancewa ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, su san cewa wa'innan malaman fa sun canza addini, sun zo da abin da ya saba wa addini, sun zo da abin da ya saba wa Allah da manzansa, amma sai su yi musu biyayya akan wannan canjin da suka zo da shi. Su kudurce a ransu halaccin abin da Allah ya haramta, tunda malaman sun halatta, to sai su yadda da wannan, su ma sai su halatta duk da Allah ya haramta. Su yadda da haramcin abin da Allah ya halatta, haka kuma su yadda da halaccin abin da Allah ya haramta daga wajen wa'annan malaman. Ittiba'an li ru'asaihim, suna masu biyayya ga shugabanninsu, ma ilmihim annahum khalafu dinar rusuli, tare da ilimin su cewa abin da suka yi ɗin nan fa ya saba wa addinin manzanni, amma suka yi wa malaman su biyayya. Fa hadha kufrun, wannan kafirci ne. Wa qad ja'alahu Allah wa rasuluhu shirkan, kuma Allah da manzansa sun mayar da wannan a matsayin shirka. Wa in lam yakunu yusalluna lahum wa yasjuduna lahum, ko da ko ba sa yi musu sallah, ko da ko ba sa yi musu sajada, wannan biyayyar kaɗai da suke musu a cikin abin da ya saba wa Allah, kuma sun san abin saban Allah ne, kuma sun yadda da abin da suka halatta ɗin nan tare da cewa Allah ya haramta shi, amma tunda malaman suka halatta ya halatta, ko abin da Allah ya halatta sai malaman su suka haramta, to sai su yadda tunda malaman sun haramta to ya haramta, su ƙi bin na Allah su bi na malaman, to wannan sun riƙe su a matsayin iyayen giji ko da ba su yi musu sajada ba. Yanzu shirkar abato biye da suke musu kafirci ne. Nau'i na biyu, an yakuna i'tiqaduhum wa imanuhum bi tahrimil harami wa tahlilil harami thabitan, ya zama sun yadda abin da Allah ya haramta din shine haramun, abin da Allah ya halatta shine halal, lakinnahum ata'uhum fi ma'siyatillah, amma dai sun yi wa shugabannin nasu biyayya ne a cikin abin da ya saba wa Allah, saboda bin son zuciya ko kuma saboda yardar da su ko gamsar da su, amma sun yadda abin da Allah ya halatta din shine halal, amma ku dai da kuka zo da sabanin wannan za mu yi muku biyayya ne saboda wata manufa can daban. Yace kama yaf'alu al-muslimu ma yaf'aluhu min al-ma'asi allati ya'taqidu annaha ma'asi, kamar irin abin da musulmi yake aikatawa, ya aikata sabo a zuciyarsa kuma ya yadda sabo ne. Zai je yi zina, ya yadda cewa zina haramun ne. Zai je ya sha giya, amma ya yadda cewa shan giya haramun ne. Ko ya je ya caca, ya yadda cewa caca haramun ne. To fa haula ilahum hukmu amsalihim min ahli dhunub, wannan hukuncin su hukuncin ire-iren su cikin masu aikata zunubi, ba za a ce musu kafirai ba, hukuncin su hukuncin masu saban Allah, ko da ko malaman su ne suke musu umarni suka yi biyayya, amma sun yi biyayya ne a zuciyarsu suna jin wannan abin da suka yi ya saba wa Allah. Abin da Allah ya haramta shine daidai, abin da Allah ya halatta shine daidai. Wannan abin dai sun yi biyayya ne saboda wani dalili can daban, amma sun yadda abin da Allah ya haramta shine haramun, ba abin da malaman su suka haramta ba, amma dai sun yi musu biyayya ne a cikin abin da suke so. To wannan ba su kafirta ba, wannan ba su kafirta ba, kamar da tabbata a hadisi, inna ta'atu fil ma'ruf, kadai da'a ana yin ta ne a cikin abin da ya dace da shari'a. Idan kai da'a a cikin abin da ya saba wa shari'a, to ɗayan biyu ne: ka yadda da wannan abin da ya saba wa shari'ar daidai ne, Shari'ar ita ce ba daidai ba, to nan ka kafurta. In kuma ka yadda abin nan da ya saba wa shari'a ba daidai ba ne, shari'ar ita ce daidai, amma wannan ka bi shi ne saboda son zuciya ko wani dalili, to wannan mutum bai kafurta ba, ya shiga cikin dangin masu aikata sabo. Ka san abu ba kyau kuma ka aikata. Mun fahimta? Kenan a yin biyayya ga malamai da shugabanni da iyaye duk zaka dora shi akan wannan. Iyayenka ne, malamanka ne, shugabanninka ne suka baka umarni, kuma umarnin da ya saba wa shari'a, umarnin da ya saba wa shari'a, to nan bai halatta ke musu biyayya ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. To idan kai biyayyar, ɗayan biyu ne, ko ka kafurta ko ba za ka kafurta ba. Ya za a yi ka kafurta? Idan ka yarda da abin nan da ya saba wa shari'a da suka zo da shi shine daidai, abin da shari'a ta zo da shi ba daidai ba ne, ko kuma abin da su suka zo da shi ya fi shari'ar muhimmanci, ya fi shari'ar kyau, ya fi shi sauƙi, ya fi shi kaza, ka fifita abin da suka zo da shi akan abin da shari'a ta zo da shi, duk wannan kafirci ne. Amma in ka yarda shari'ar ita ce daidai, wa'annan su suke kan kuskure, amma dai bari musu biyayya dan kar ransu ya ɓaci, bari mu yi musu biyayya dan kar mu samu matsala, ko dan kar su ƙwace min aiki, ko dan kar su yi kaza misali, ko ba wace manufa ce ta saka, amma ka yarda abin ba daidai ba ne, to shikenan mutum ya shiga cikin masu saban Allah wanda suka zalunci kawunansu. Allah ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, kuma sun riƙi malamansu da masu yawan ibadar cikinsu a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, ai wattakhadha an-nasara al-masih ibn Maryam ilahan min dunillah, su ma nasara sai suka riƙi Almasihu Isa dan Maryam a matsayin abin bauta kuma bayan Allah. Faɗin Allah wal masih ibn Maryam ma'tufin ne ala qawlihi ahbarahum, an yi adafinsa ne akan ahbara, ya zo mansub, sai aka ce wal masiha, shi ma ya zo mansub, saboda ma'tufin ne akan faɗin Allah ta'ala ahbarahum. Maf'ul ɗinsa na biyu mahzuf ne, maf'ul na biyu an share shi, zaka kaddara shi da ittakhazuhum ko ittakhazuhu rabban wa ilahan, ma'ana sun riƙe shi shiwa Annabi Isa, wanda shine maf'ul awwal, rabban shine maf'ul na biyu. Ittakhazuhu rabban, shi ma dai sun riƙe shi a matsayin abin bauta. Nasara su ma sai suka mayar da Annabi Isa abin bauta, suna bauta masa, wato suka haɗa shi da Allah suna bauta masa, ko kuma suke bauta masa suka bar Allah, duk suna yin wannan. Ko ya zama sun haɗa su suna bauta musu da Allah tare, wanda wannan shirka ne. Wasun su ma suka bar Allah kawai suka riƙe shi, duk wata buƙatar su sai da su ce Jezi ko a ce Jesus ko wani abu irin wannan, duk wata buƙatar su shi suke gayawa, sun ƙyale Allah ma gaba ɗaya, shi ma sun riƙe shi abin bauta. Wa ma umiru illa liyabudu ilahan wahida, alhali ba umurce su ba gaba ɗaya, Yahudu da Nasara ba umurce su ba a harshen annabawansu, a harshen manzanninsu, sai dan su bauta wa Allah wanda yake abin bauta guda ɗaya. Wa ma umiru, ba umurce su ba Yahudu da Nasara, illa liya'budu ilahan wahida, sai dan su bauta wa Allah abin bauta guda ɗaya. Wa huwa al-ma'budu alladhi la ta'lu al-wujuh illa lahu, shine abin bautan da fuskoki ba sa kaskanta sai a gare shi. Wala yakunu al-i'timadu illa alayhi, shine abin bautan da dogaro baya kasancewa sai a kansa. Duk wanda zaka dogara da shi ba shi ba, to ka dogara a banza. Wa kullu ma siwahu fa huwa makhluqun lahu, duk abin da ba shi ba to halittarsa ne. Wa huwa al-mustahiqu lil ibadati wahdahu, shine wanda ya cancanci bauta shi kadai, al-mutafarridu bit tashri', wanda ya kadaita da shar'antawa, wat tahlili wat tahrim, wanda ya kadaita da halattawa da haramtawa, duna ma siwahu, ba wai waninsa ba. Sai zama ayar ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Allah ya ce musu rarraba ba Yahudu da Nasara. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba wa littafi ba su rarraba ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah, Sai daga bayan hujja ta zo musu, gaskiya ta zo musu, suka rarraba, wasu suka bi gaskiya, wasu kuma suka saba wa gaskiya. Wa ma umiru, alhali ba umurce su ba, illa liya'budullaha, sai dan su bauta wa Allah shi kadai, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini gare shi, hunafa'a, suna masu karkacewa bata zuwa ga gaskiya, wa yuqimus salata, kuma su tsayar da sallah, da wannan aka umurce su, wa yu'tu zakata, kuma su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, kuma wancan shine addini miƙaƙƙe, shine addini tsayayye, addinin tauhidi. Da wannan aka umarci Yahudu da Nasara. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umurce su ba sai dan su bauta wa abin bauta guda ɗaya, la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi. Faɗin Allah la ilaha illa huwa sifa ce ta biyu na faɗin Allah ilahan, da aka ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan, sifa ta farko illa liya'budu ilahan wahida, la ilaha illa huwa sifa ce saniya, ko kuma ya zama istinafun ne bayani li ta'lil al-amri bi ibadati llahi wahdahu, wato sabon zance ne da ya zo da ƙarin bayani don ya nuna illar da ta sa aka umurce su su bauta wa abin bauta guda ɗaya. Me yasa aka umurce su su bauta wa abin bauta guda ɗaya? Saboda la ilaha illa huwa, ba wani abin bauta sai shi, shi kaɗai ne abin bauta. La ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. Da aka sai zama kamar ana nuna ta'lil, illar da ta sa aka umarce su su bauta wa abin bauta guda ɗaya, domin shi kaɗai ne wanda ya cancanci bauta. Ma'ana annahu subhanahu huwa almustahiqqu lidhalika shar'an wa aqlan, Allah shine wanda ya cancanci bauta a shar'ance, a hankalce. Ai la mustahiqqa lil ibadati illa Allah wahdahu, ba wani da ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Subhanahu amma yushrikun, sarki ya tabbatar masa daga abin da suke yi na shirka. Ai tanazzaha Allah wa taqaddasa atamma tanzihi an shirkil mushrikin, Ubangiji ya tsarkaka cikakkiyar tsarkakuwa daga shirkar mushrikai waftira'atil kafirin, da kirkire-kirkiren kafirai. Faɗin Allah ta'ala amma yushrikun, a ciki akwai nuni akan halaccin itlaƙin sunan shirka akan Yahudu da Nasara. Ba laifi ka ce wa Yahudawa mushrikai, ba laifi ka ce wa Nasara mushrikai. Akwai nuna halacci, dan gashi Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, subhanahu amma yushrikun. Sarki ya tabbatar wa Allah game da abin da suke yi na shirka. Suwa kenan? Yahudu da Nasara. Allah ya sifata su cewa suna shirka. Dama a can baya ya faɗa, wa'annan suna cewa Uzairu dan Allah, wa'annan suna cewa Almasihu dan Allah, suna shirka. Zaka tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke yi na shirka da shi. Mai hana a ce musu kafirai ko a ce musu mushrikai, to wannan yana yi ne kawai haka dan neman wata mashiga a wajensu, amma suna aikata shirka, suna aikata kafirci kamar da Allah ya bayyana. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya bayyana abin da suke nufi na dukkan maganganun da suke faɗa ɗin nan, su jingina wa Allah ɗa, su yi kaza, su yi kaza. Me suke nufi? Menene manufarsu a cikin wannan? Manufarsu su ne so suke su lalata addinin, so suke su kashe hasken addinin musulunci. Yuriduna yutfi'u nurallahi bi afwahihim.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ta'ala ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce summa innal kuffara min mushrikil arabi wal Yahudi wan nasara wa ghairihim muhawalatuhum wahida. Sannan sai Allah ya bayyana cewa su kafirai daga mushrikan Larabawa da Yahudu da Nasara wa ghairihim da wasunsu, waɗannan kafiran, muhawalatuhum wahida, yunkurinsu guda ɗaya ne, duk manufofinsu gaba ɗaya sun haɗu a manufa guda. Wace manufa ce? Hiya alqada'u ala dinil islam, shine kawo ƙarshen addinin musulunci. Illa annahu la yumkinuhum dhalika bil amal, sai dai hakan ba zai yiwu gare su ba a aikace.
Ko da sun yi burin hakan, sun kashe dukiya domin faruwar haka, wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Da aka ce fahum, su Yahudu da Nasara da sauran kafirai, yuriduna an yutfi'u nur Allah, manufarsu abin da suke nufi shine su kashe hasken Allah, shar'ahu wa burhanahu, ma'ana shari'arsa da hujjojinsa da ya tabbatar a cikin Alkur'ani da Sunna. Bi afwahihim, kuma suna son su yi haka wai da bakunansu, bi aqawilihim fihi, da maganganunsu da suke kirkira na ƙarya suna jinginawa addini, ci addinin ta'addanci ne, addinin tashin hankali ne, addinin zubar da jini ne, addinin kaza ne, addinin kaza ne. Wa ya'ba Allahu, shi kuma Allah yake yana kiyawa, illa an yutimma nurahu, face sai ya cika haskensa, ay yuzhirahu, face sai ya wato ya bayyana haskensa, walau karihal kafirun, ko da ko kafirai sun kyamaci zalika, sun kyamaci faruwar haka. Sai zama dangantakar ayar da wadda ta gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya raunana al'amarin Ahlul kitabi ta fuskar wato jinginuwarsu da dalili, duk abin da suka jinginu da shi to babu dalili a ciki, duk abin da suka yi riko da shi to babu hujja a ciki. Allah ya nuna duk abin da suke yi suna yin sa ne ba tare da dalili ba, ba tare da hujja ba. A nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya ƙara raunana al'amarin nasu ta wata fuska, ta hanyar shelanta mana menene manufarsu ta dalilin ababen can da suke faɗa a baya, wanda suke gaya wa mutane masu ɗa'a, wanda suke gaya wa ahlut ta'a, ababen da suke gaya wa mutane masu yi wa Allah da manzansa biyayya, baƙaƙen maganganu da suke gaya musu da yarfe da sharri, suna faɗar wannan ne don su kashe hasken Allah. Abin da suke faɗawa musulmi, abin da suke faɗawa musulunci, to kamar Allah suke gayawa. Yasa Allah ya dangana hasken ga kansa, sannan Allah ya tabbatar da cewa ba za su cimma burinsu ba. Abin da su suke nufi to saɓaninsa Allah yake nufi. So suke so su kashe hasken addini, shi kuma Allah so yake ya bayyana hasken. To kaga da manufarsu da ta Allah sun bambanta, haka ba yadda za a yi su yi nasara, manufarsu ta yi nasara akan manufar Ubangiji subhanahu wataala. Yace yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su bicce hasken Allah da bakunansu. Wannan istinafun ne ibtida'i, wani sabon bayani ne da aka fare shi li ziyadati isarati ghaizil muslimina ala ahli alkitab, so ake a ƙara zaburar da fushin musulmi akan Ahlul kitabi, ma'ana kar ku yi sako-sako da lamarinsu, ba abokanan tafiya ba ne, ba abokan a haɗa kai da su ba ne, kar ku yi sako-sako, domin ga babbar manufarsu da take cikin zukatansu. Babbar manufarsu so suke wannan addinin naku su kawo ƙarshensa. Da haka Allah sai ya kawo mana wannan danya tona asirinsu, ya kuma harzaka ƙiyayyarsu a cikin zukatanmu ta hanyar yaye mana da kuma bayyana mana abin da suka ɓoye a cikin zukatansu. Suna haɗa kansu da juna, da Yahudu da Nasara da sauran mushrikai, suna haɗa kai, suna taimakon juna, suna haɗa kai tsakankaninsu duk da saɓanin da yake tsakaninsu. Sukan kawar da kai daga saɓanin su haɗu akan manufa guda ɗaya, wadda ita ce kawo ƙarshen addinin musulunci. Suna da wannan manufar, a nesantar da shi, a nuna wa duniya cewa addini ne na tashin hankali, addini ne na ta'addanci, addini ne na kaza. Ay yuridu al-yahudu wan nasara an yubtilu din Allah al-islam. Manufarsu shine su lalata addinin Allah wanda shine musulunci, bima yaqulunahu bi alsinatihim, da abubuwan da suke faɗa da bakunan su na yarfe da ƙarya da ƙazafi da sharri, min takdhibin lil haqqi wa iftira'atin alai, da ƙaryata gaskiyar da addini ya zo da ita. Zaka ga duk abin da musulunci ya zo da shi to za su yi ƙoƙarin ƙaryata shi. Musulunci ya zo yana girmama aure, su ba abin da suke faɗa da shi kamar aure. Musulunci ya zo yana ƙyamar auren jinsi, su ba abin da suke so su ga sun assasa, sun tabbatar da shi a duniya ya yaɗu a cikin musulmai kawa auren jinsi. Namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Don haka ɗan siyasa, idan kana so mulkinka su taimaka maka a mulkinka, Ka zauna lafiya a kujerar mulki, ka ci gaba da mulki iya inda ka ga dama. In kana so ma ka canza kundin tsarin mulkin, ka yi manda ko 40 kake so kafin ka mutu, suna goya maka baya hakan ya faru, ba ruwansu, ba abin da zai faru. Duk da yin hakan ya saba wa ita demokuraɗiyyar, amma sun yarda in dai har za ka yi abin da suke so na ka yarda da auren jinsi a ƙasarka, ka yarda mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Kwanan nan duk mun samu wannan dabarwar a wannan ƙasa tamu. An samu wanda suke auren jinsi kuma alƙalai suka goya musu baya, wai ƙasar gaba ɗaya babu dokar da ta hana. To ina Ƙur'ani, ina sunna, ina al'adun mutane, ina hankalin mutane? Duk a yi watsi da wannan, sai da wata doka da wani Bayahudi ya zo ya ajiye a ce ita ce tunda ba a samu shikenan, to duk wata doka ba za a yi aiki da ita ba tunda ba a samu a dokar Bayahude ba. To ina sauran dokokin? Ina sauran dokokin? Amma wannan ita ce manufar duk wani Bayahude da na Banasari da mulhidai, abin da duk Allah yake kyama to shi suke so, shi ake so a yada. Manufarsu dai su kawo ƙarshen wannan addinin. Kullum suna kishiyantarsa ne. Abinda yake so ba sa so, abinda baya so shi suke so, shi suke taimakawa. Abinda ake nufi da hasken Allah da Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallah shine dinul Islam. Nurullahi ana nufin hasken musulunci, allazi irtadahu subhanahu li ibadihi dinan, wanda Allah ya yardarwa bayansa shi a matsayin addini, addinin musuluncin da Allah ya yarda mana, wa raditu lakum al-islam dina wa ba'atha bihi ar-rusul ko wa ba'atha bihi rasulahu, addinin da ya aiko manzansa da shi sallallahu alaihi wa sallam. Da ya aiko shi bai bar shi haka ba, ga ya zo da Qur'ani gagar koyo, an ce in kun isa ku kawo irinsa, kowa ya gagara kawo irinsa, kuma sai da ya karfafe shi da mu'ujizoji. Wa atahu min al-mu'jizati wal barahin ad-dalla ala sidqihi. Allah ya bawa annabinsa hujjoji, ya bashi mu'jizoji da suke nuni zuwa ga gaskiyarsa, wa ala sihhati ma ja'a bihi, wanda suke nuni zuwa ga gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi. Mimma yahdi al-qulub wa yashfi an-nufus, irin abin da yake shiryar da zakata, yake warkar da rayuka, wa yaj'aluha la tadinu bil ibadati wat ta'ati illa lillahi al-wahid, illa lillahi al-wahid al-qahhar. Irin hujjojin da suke mayar da mutane ya zanto ba sa bauta wa Allah, wato ba sa yin bauta, ba sa yin da'a sai ga Allah shi kadai. Ya zo da hujjoji da suke nuni zuwa ga tauhidi, irin hujjojin da suke nuni zuwa ga ba a bauta wa wani, ba a yi masa da'a sai ga Allah. Duk abin da ya saba wa Allah to ba abin a yi wasu biyayya ba ne. Wannan addinin shine addinin musulunci. To shine ma'anar hasken Allah, abin da suke so su kashe kenan. Wannan hasken da ya zo mana da tauhidi, ya zo mana da abubuwa na alkhairi iri-iri. Wasu malamai suka ce abin da ake fi da nurullah shine hujajuhu addalla ala wahdaniyatihi, hujjojin Allah, kamar da Gumi ya fassara ana yace shar'ahu wa barahinahu. Wasu sun fassara da wannan, suka ce abin da ake nufi da shi shine shari'arsa da hujjojinsa. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da shi alquran. Wasu ma suka ce abin da ake nufi da nurallah nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ana nufin annabcin annabi Muhammad. Wa'annan abubuwa duk kana iya tattara suka sa su ƙarƙashin nurullah. Kowannen su hasken Allah ne. Musuluncin haske ne daga Allah, hujjojin wanda shine alqur'ani haske ne daga Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haske ne daga Allah. Duka suna shiga ƙarƙashin wannan ma'anar domin ma'anansu kusa da kusa ne. To wannan hasken suke so su kashe. Abinda ake nufi da kashe wannan hasken shine muhawalatu tamsihi wa ibtalihi wal qada'i alaihi bi kulli wasilatin yastati'uha a'da'uhu. Yunƙurin su ga sun disashe wannan hasken, sun kawo ƙarshensa ta kowace hanyar da maƙiyansa suke da damar yin haka. Ka isaratihim lishubahati min hauli ta'alimihi, kamar zaburar da shubuhohi na ƙarya game da koyarwar musulunci. Duk abin da musulunci ya zo yana koyarwa, to sai su sa shubuhohi a ciki. Kun ga ya tauye mu mata haƙƙi, an tauye haƙƙin yara, an tauye haƙƙin bayi, an tauye haƙƙin ɗan adam, an tauye haƙƙin albarkacin baki, musulunci ya yi kaza.
Tayar da shubuhohi, an tauye haƙƙin mata, an tauye haƙƙin kaza. Wa tahridihim li atba'ihim wa ashiya'ihim ala alwuqufi fi wajhihi, sai su yi amfani da wannan sai su ziga mabiyansu akan cewa su tsaya su fuskanci musuluncin nan, ma'ana su yi fito na fito da shi. Duk abin da musulunci ya zo da shi to a kalubalance shi a kafafen sadarwa, a kafafen sada zumunta, a gidajen radiyo, a ina ne. Duk abin da zaka ga ana yaɗawa to abin da ya ci karo da musulunci ne galibi. Duk wannan yaƙar musulunci ake ta yi, suna zuga mabiyansu a yaƙi musulunci. Wasu suna amfani da ɓata garin musulmi. Waɗannan ƙungiyoyi da kuke ganin duka gasu nan na ɓatanci, irin wanda za su zo su ce za a yi aiki da ƙur'ani zalla, ‘yan ƙur'aniyun wanda suke ake cewa ‘yan ƙur'aniyun ko ‘yan ƙalaƙato, duk wannan yana daga cikin kayan aikin waɗannan kafiran. Duk wasa'il ɗinsu ne, kayan aikinsu ne, ana amfani da su ne kawai don a kawo ƙarshen musulunci. Duk wani addini da suka ga lalataccen addini ne to za su goya masa baya. Da haka su suke ɗaukar nauye-nauyen wasu gurɓatattun addinai. 'Yan ta'addan nan duk su suke ɗaukar nauyinsu. Ku ce ku musulmi ne, sannan ku ce ku Ahlus sunna ne, saboda a ɓatawa Ahlus sunna suna. Su suke ɗaukar nauyinsu, su suke ba su makamai da komai. Duk so ake dai a kawo ƙarshen musulunci, a nuna sunna addini da ake bi irin na as-salafus salih to shine yake zuwa da ta'addanci. So ake abin da ake so a nuna kenan. Domin sun san cewa addinin shi'anci ne gurɓatacce ne, ba sa faɗa da shi'a, ba sa faɗa da sufanci, ba sa faɗa da ƙalaƙatanci. Yahudawa da Nasara ba sa faɗa da wa'innan. Wani 'yan tabligh, wani 'yan abin nan, 'yan ahmadiyya, wani duk ba sa faɗa da wa'innan. Abokanan faɗan su su ne Ahlus sunna, waɗanda suke cewa su mabiya magabata na ƙwarai ne, wanda suke bin Qur'ani da sunna ala fahmi salafi salih. Wa'innan su ne abokanan gaba, su ne barazana ga kafiran duniya. To sai ake amfani da waɗannan waɗanda suke kan gurɓatattun aƙidu. Duk faɗan nan da kaga suna yi da Ahlus sunna duka wato karnukan waɗancan kafiran ne, duk su suke wa aiki. To an haɗu da kafiran gaba ɗaya da gurɓatattun musulmin, duk ana ƙoƙarin a kai musuluncin ƙasa, amma za su iya? Ba za su iya ba, saboda hasken Allah ne. Allah ya raba hasken zuwa gare shi. Abinda ake nufi da bakunansu, suna son su kashe hasken Allah bi afwahihim, ay aqawilihim al-batila, maganganun su na ƙarya, al-kharija min tilka al-afwah, wanda suke fitowa daga waɗancan bakuna, allati tantiqu bima la wazna lahu wala qima, wanda suke faɗar abin da baya da wata kima. Abinda Allah ya naraba hasken zuwa gare shi, ya ce yuriduna li yutfi'u ko an yutfi'u nurallahi. Wannan ishara ce zuwa ga cewa wannan muhawala tasu kamar wargi suke yi kawai, kamar ma suna yin abin da baya da wani amfani ne. Kamar kai ne rana za ta fito sai ka ce za ka sa hannu ka kare haskenta, kar duniya ta ga hasken rana. Zai yiwu? To abin da suke yunƙurin yi kenan. Rana idan ta fito kuma tafin hannu baya kare ta. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan. Hasken na Allah ne, Allah ya raba hasken zuwa gare shi. To kamar yana nuna waɗannan da suke yin wannan yunƙurin na su ga sun kawo ƙarshen wannan hasken, haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba. Jayi kama da faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Saffi, wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin yuriduna liyutfi'u Nura Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Yace wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba, ba wanda yafi zalunci da wato fiye da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, ba wanda ya fi shi zalunci. Wa huwa yud'a ila al-islam, alhali shi ana kiransa zuwa ga musulunci, zo ka musulunta, shi kuma yana kirkira wa Allah ƙarya. Wanda ba wanda ya fi shi zalunci. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shirye da mutane azzalumai. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su kashe hasken Allah da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, shi kuma Allah mai cika haskensa ne. Walau karihal kafirun, ko da ko kafirai sun kyamaci haka. Yana daga cikin mahasinul bayan da malaman balaga Suka fitar ƙarƙashin wannan ibarar nurallahi bi afwahihi, hasken Allah da bakunansu. Nan idafa biyu aka samu: idafatul nuri ila Allah, aka raba hasken zuwa ga Allah, nurallah, abin da ake nufi da hasken Allah muka ce shine musulunci. Idafa ta biyu, idafatul afwah, shine wato raba bakuna, wanda su da kayan aikin da suke amfani da shi domin kashe hasken, sai aka raba waɗannan bakunan ilal jama'atil muridina li itfa'in nuri bi afwahihim, zuwa ga mutanen da suke nufin su kashe hasken Allah da bakunansu. Ma'ana suna nufin su kashe hasken Allah da bakuna, bakunan nawa kuma nasu. Idan ka tsaya kai ta'ammuli a wajen idafar farko nurallahi, abinda zai bayyana annan nural mudafa qad iktasaba qadran min khasa'is al-quwwa wal azma wal sharaf wal ulu wal baqa. Shi wannan hasken ya dosani wato wasu khasa'is na ƙarfi da girma da ɗaukaka da wanzuwa. Me yasa? Saboda an raba shi zuwa ga Allah, ta aka yi nurallah. To tunda hasken na Allah ne, to kaga ashe haske ne mai ƙarfi, mai girma, mai daraja, maɗaukaki, wanzajjen haske wanda ba wanda isa ya kashe shi, tunda na waye? Na Allah ne. Idafa ta biyu da aka ce bi afwahihim, wannan idafar wato aka ce da bakunansu. Bakin mutum idan zai hura wuta yana da ƙarfi? Ko wuta ce kake son ka hura ta kama, idan ka sa baki ai ba za ta kama yadda ake so. Shi yasa a makera idan za a kunna wuta, za a zuga wuta, da baki ake zuga ta. Me yasa? Saboda baki ba ya da ƙarfi da zai iya hura wuta ta kama, sai an sa ziga zigi, sai an sa ziga zigi sannan a hura wutan, saboda baki bai da ƙarfi da zai iya hura wuta ta tashi ko ya hure ta ta mutu, bai da ƙarfin da zai yi wannan. To sai aka raba wai abin da zai hure wancan hasken mai tsananin kwarin can wai shine baki. Na farko ka auna ƙarfin hasken tukunna, sannan kuma ka kalli raunin bakin, to kuma wadda bakin ake so a kashe wancan hasken mai tsananin ƙarfi. Kamar hasken rana nan ne fa, ka kalli hasken rana ka ce so kake kai fu sai rana ta mutu. Da Allah baka ba kanka aiki ba, ka ba kanka aiki. To hasken musulunci ya fi hasken rana ƙarfi. Hasken musulunci ya fi hasken rana ƙarfi. Ashe babu ɗan wahala wahalalle sai wanda yake so yake yi amfani da bakinsa wai dai ya kashe hasken musulunci. So yake yi wa musulunci ƙarya, ya yi sharri dai ya lalata hadisan manzon Allah. So yake yi amfani da bakinsa ya lalata Bukhari da Muslim, ya yi amfani da bakinsa ya lalata sahabban manzon Allah su Abubakar da Umar, saboda ya yi amfani da wannan damar dan ya lalata musulunci. Dan in ba Bukhari ba Muslim ba za a iya yin addini ba. Idan waɗannan sahabban aka lalata su aka ce mutanen banza ne, to duk abin da suka zo da shi ba za a karɓe shi ba. To kaga daga nan musuluncin ya lalace. To wanda yake yunkurin yayi hakan kamar rana ke so ya hure da bakinsa. To kaga wannan shine mafi girma abin mamaki. Ka kalli girman hasken kuma ka kalli raunin bakin da ake so a kashe hasken da shi. To ka san abu ne da bai yi ba, da ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa Ibn Kasir ya ce masaluhum fi dhalik kamathali man yuridu an yutfi'a shu'a ash-shamsi aw nur al-qamari bi nafkhihi. Ibn Kasir a tafsirinsa juz'i na 4 shafi na 136 ya ce misalin su game da wannan abin da suke yunkurin yin, kamasali man yuridu an yutfi'a shu'a ash-shamsi, kamar mutumin da yake so ya kashe hasken rana ne, aw nural qamari ko hasken farin wata, bi nafkhihi, ta hanyar hurawa da bakinsa. Wa hadha la sabila ilayhi, wannan kuma zai taɓa yiwa ba. Fa kadhalika ma arsala Allahu bihi rasulahu, to haka abin da Allah ya aiko manzansa da shi na musulunci, labudda an yutimma wa yazhara, dole sai ya bayyana. Duk makircin masu makirci da kulle-kullen masu kulle-kulle, wallahi za su kashe kuɗinsu ne a banza. Summa yakuna alaihim hasra summa yughlabun, sannan abin da suka kashe ya zane masu asara, ya zane masu nadama, sannan a zo a rinjaye su. Yasa Allah ya ce wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, kuma Allah yana kiyawa face sai ya cika haskensa. Nan sai aka ambaci haske a gurin da ya kamata a ce an kawo zamiri, Allah ya ce wa ya aballahu illa an yutimmahu, a kawo damiri, amma sai aka ce illa an yutimma nurahu, aka sake maimaita ambatan kalmar nur din, suka ce dan ziyadatan fil i'tina'i bi sha'nihi, ana so a ƙara bayyana muku girman sha'anin hasken, yasa aka maimaita sunan. Wa tashrifan lahu ala tashrif, a kuma sake girmama shi akan girmama wanda aka yi masa a baya. Wa isharan bi illatil hukum, dan kuma a shelanta muku illar hukuncin. Sannan a ciki akwai ishara zuwa ga kyautar Allah da yawa masu imani, kamar Allah yana ma mu'minai ishara ne cewa ku kwantar da hankalinku, sunnan nan ba wanda isa ya kashe ta, babu shi, ku kwantar da hankalinku, ku yi abin da kuke iyawa. Allah yana tabbatar mana da abin da yake shine sunnarsa a ban ƙasa, allati la tataghayyar wa la tatabaddal, sunnar da ba ta canzawa, ba iya musanya ta. Fi ja'al al-aqibati lil haqqi wa atba'ihi, ko yaushe ƙarshen ƙwarai na gaskiya ne da mafiya gaskiya. A ko yaushe in aka yi taho a gama tsakanin ƙarya da gaskiya, to a ƙarshe gaskiya ce take yin nasara. Wannan sunnar Allah ce. Ƙaryar za ta iya yin nasara a karan farko cikin kokowar ta ɗanyi nasara don a jarraba masu riƙe da gaskiyar, a ga da gaske suke ko da wasa suke. In aka ga da gaske suke, to ƙarshe gaskiya ce za ta yi galaba. Wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Fi'ilin da aka yi amfani da shi aka ce wa ya'ba Allah, ma'anansa la yuridu ko ai la yarda, sai zama jarin ne majaran nafi, an kawo shi ne a magudanar korewa, shi yasa ke inganta ma istisna'i ya biyo bayansa. Aka ce illa an yutimma nurahu, ai wala yarda Allah illa an yutimma dinahu wa yuzhirahu linnas. Allah baya yarda face sai ya cika haskensa ya bayyana shi ga mutane. Sai ya kama da faɗinsa a cikin suratul ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cikan ka muku addininku, addininku na cika muku shi, alƙawarin da Allah ya tabbatar da shi, addinin nan ya cika, ya cika mana addinin. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cikan ka muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci a matsayin shine addini da za ku bauta min da shi. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu wa atmamtu alaykum ni'mati al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah yake kiyawa bai yarda ba face sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko da ko kafirai sun kyamaci haka. Jawabin law a nan da Allah ya ce walau karihal kafirun mahzuf ne, saboda abin da ya gabata shi ke nuni zuwa ga jawabin. Ma'anansa yuridu a'da'ullahi an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, maƙiyan Allah manufarsu su kawo ƙarshen hasken Allah wanda shine musulunci. Wal halu anna Allah ta'ala la yuridu illa itmama hadha an-nur, alhali Allah baya yarda face sai ya cika wannan hasken, walau karihal kafiruna. To ina jawabin law? Ai walau karihal kafiruna hadha al-itmam, ko da ko kafirai sun kyamaci wannan cikawar, la atammahu subhanahu wata'ala, to sai Allah ya cika shi, ko sun ki sai Allah ya cika. Duna an yuqima li karahatihim waznan, ba tare da Allah ya waiwayi kyamar su da komai ba, ma'ana kyamar su ba zai yi tasirin komai ba wajen cika addinin Allah. Ko sun so ko sun ki, sai addinin Allah ya cika. Sha'a man sha'a wa aba man aba, addinin sa ya tabbata, kuma shi ne zai yi nasara daga ƙarshe. Sai zama ayar mai daraja alƙawari ne ga masu imani bi izhari dinihim wa ila'i kalimatihim. Allah ne yake wa muminai alƙawari cewa zai rinjayar da addininsu akan dukkanin addinai. Alƙawari ne Allah yake wa muminai cewa kalmar su ita ce za ta ɗaukaka, ku dai ku riƙe addinin da gaske. Me yasa ake gaya wa muminai wannan? Domin su ci gaba da yin abin da ya kamata, su ci gaba da abin da Allah ya kallafa musu. Allah ya kallafa ku yi jihadi don taimakawa wannan addinin da dukiyoyinku da rayukanku. Ku yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku. Ku je ku nemi ilimin addinin, ku san shi, ku yi aiki da shi, ku karantar da shi, ku yaɗa shi, ku sa rayukanku da dukiyanku wajen taimaka masa. Kowa ya yi abin da yake iyawa, gwargwadon abin da yake iyawa. Abin da ya fi ƙarfinka kuma shi kenan sai ka bar wa Allah.
Abinda ake buƙata daga gare mu kenan. Kar mu zama masu sanyin jiki, kar mu zama masu kasala wajen da'awa da taimakawa addini. Wannan in muka yi haka, to Allah ya mana alkawari cewa wannan addinin namu zai rinjayar da shi akan dukkanin addinai. Da zaran kaga musulunci yayi ƙasa, wani addini ya zo yayi rinjayi akan musulunci, to sakacin musulmin ne ya janyo musu. An yi hakan ne don a jarabe su, don su koma ga addininsu. An yi hakan ne don a jarabe su. Sai Allah ya ba da dama wasu addinai su zo su rinjayi musulunci, zama su suke faɗa a ji, kamar yadda muke a yanzu. Kamar yadda muke a yanzu, ku musulmi ne 100% ƙasar ku, amma a ce wai da yahudanci za ku yi aiki, a ce da dokar bani yahudu za ku yi aiki, da abin da suka tsara muku na constitution da shi za ku yi aiki. Kuna da fa alkur'ani, kuna da sunna ga ta a gaban ku, malamai sun karanta, sun fahimta, sun hardace. Ba na tsammanin akwai wani alƙalin da za a tsayar da shi a Nijar a ce ya karanto mana dokokin Nijar daga farkon su har ƙarshe da ka, kuma ya kawo su, ko zai iya ci ga wani juju su ake ka karanto mana constitution din Nijar da ka. Ba na tsammanin akwai wanda zai iya. Amma nan cikin masallacin ma sai a tashi mahardaci nawa wanda zai kawo mana Qur'ani a hardace. Muna hardace da dokokinmu a kanmu, littattafan nan mun karanta mun hardace, amma an hana mu aiki da su saboda tsiya irin ta Yahudi, saboda tsiya irin ta demokuraɗiyya. Sannan kuma mun yadda tunda ba yadda muka iya, an fi ƙarfinmu. To duk wannan sako-sako da addinin mu ne ya janyo haka. Dama manzo Allah ya gaya mana, matuƙar muka riƙi duniya, kiwo, noma, kasuwanci, muka ƙi jihadi fi sabilillah, to kaskanci zai biyo bayan mu. Babu kaskancin da ya kai da ga dokar ka amma a hana ka aiki da ita kuma ba yadda ka iya. Ga dokar ka taka ce wadda Allah ya saukar maka, ka san ita ce daidai, ita ce gaskiya, ita ce wadda za ta yi maka adalci, amma a hana ka aiki da ita kuma yadda ka iya. Babu kaskancin da ya kai wannan. Abin da yake janyo irin wannan kaskancin shine yin sako-sako da addinin. Amma matuƙar mun riƙe shi, to Allah ya alkawari zai rinjaye da shi akan dukkanin addinai. Sannan har wayo a cikin ayar a fakaici kuma akwai wa'idi ga waɗancan batattun da ire-irensu da suke ƙoƙarin ganin kawo ƙarshen addinin. Ana nuna ko sun so ko sun ƙi, sai Allah ya rinjaye da shi. Kuma ana musu gargaɗi, ana musu wa'idi su shiga taitayinsu, sun ɗauko faɗan da ya fi ƙarfinsu, za ka su shiga taitayinsu. Kamar haka ake gaya musu, addinin nan ba za ku iya faɗa da shi ba, ko kun yi ba za ku yi nasara ba. Kenan ana jan hankalin musulmi su zama masu riko da addini, su zama masu karantarsa da fahimtarsa da kuma aiki da shi da kuma taimaka masa. To wannan alkawarin da Allah ya yi za mu gan shi ba da daɗewa ba. Duk kaskancin da sahabbai suke ciki da rashin wayewa da rashin ilimi da kaza da kaza, da suka yi riko da wannan addinin da gaske, cikin shekaru kaɗan wanda ba su wuce shekara 30, 40, 50 ba, sai ga addinin musulunci ya mamaye ko'ina. Allah ya cika musu alkawarin da ya yi musu. Musuluncin bai shiga halin kaskanci ba sai da musulmai suka fara sako-sako da shi. Za mu zo mu karanta aya ta gaba wadda ita ce za ta zamo tafsiri game da nurallahi ɗin can da Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallah. Menene nurallahi ɗin nan? Aya ta gaba za ta zo ta yi bayani a kansa, kuma ta wace hanya Allah zai bi ya cika wannan hasken. Shi ma aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala zai zo yi bayani akan wannan. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.